للعالمين.
نعم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم وأكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليكم الحق وما الله يريد ظلما للعالمين. Yau da ya ce kar ku zama kamar waɗanda suka rabu, wato wanda suka rabu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rabuwar da manzo Allah ke faɗi ba rabuwa ne akan furu'a ba, rabuwa ne akan aqida, wanda shine ciwon da al'umma ke kai yanzu. Domin duk al'ummar duniya sun yarda arkanul Islam biyar ne, arkanul iman shida ne, kuma sun yarda cewa sallah guda biyar ne: azhar, la'asar, magriba, isha'i, subahi. Watan Ramadan shine watan da ake azumi ta 20 ko 30. Watan Zulhijja shine ake haƙƙi wanda ake fita ranar 8 ga wata tarwiya, 9 ga wata Arfa, 10 ga wata ranar lahiya. Duk musulmai sun yarda da wannan, babu saɓani. Kuma sun yarda Alƙur'ani shine wanda Annabi ya zo da shi mai sura 114, sun yarda da wannan. Ba saɓani cewa Fatiha Qur'ani ne, Bakara Qur'ani ne, Ali Imran Qur'ani ne, Nisa Qur'ani ne, Maida Qur'ani ne, A'raf Qur'ani ne, Anfal Qur'ani ne, Tauba Qur'ani ne, Yunus Qur'ani ne, duk babu saɓani akan wannan. An kuma da izifi 60 da wanda maza Allah ya fi shi. Babu saɓani akan wannan, babu saɓani cewa sanda subahi raka'a biyu, azhar huɗu ne, da asar huɗu ne, magriba uku ne, duk babu saɓanin wannan. Ko ba haka ba? To menene ya kawo damuwa da har wani zai ce wani abu kaza iri kaza? Tunda mun ittifaqi wannan shi ake cewa furu, amma aqida abin da muke tafi a kai to shine damuwar da yake zuwa. Daga nan ne wani sai ya ce mu wani wannan ba wancan, wannan ba wancan, wannan ba wancan. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta sahabban manya manyan sun yi saɓani akan wannan furu'a da take nufi, amma ba sa gaba, ba sa faɗa, ba sa zagi, balle wani ya ce wani kaza mara kyau, wani ya ce wani kaza mara kyau. Sun yi wannan. Mu ne tunda abin ba don Allah ba ne, na son zuciya ne, to shi ya kai har ake wannan abin. An fahimci wannan? Shi ne Allah yake cewa duk wanda suka yi saɓanin nan, wa amma yau ta biyar wujuhun, ranar da waɗansu fasake za su haske kamar wato wata daren 14 ko fiye da haka. Wata suwar wujuhu, waɗansu fasaku kuma za su yi irin kamar gawayi wuta, gawayi ya cuta. Shi ne ranar kiyama. Amma da shi na sautar wujuhu, wayanda fusakun su ta yi baki, wa humul kafirun, da su yi kafirai, bayin ƙauna, za a jefa su fin nari a cikin wuta. Wai qalu lahum, za a gaya masu taubiha da don da zargi, me ku ne ba akfartum ba da imanikum, me kai bayan kun zama mu'mine, me kai ku zama kafirai? Yawma ahzul misa, ai da kun karɓi alƙawari tsakaninku da Allah ko wa iza akhadha Allahu min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadu ala anfusihim wa alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu. Shine a bayan kun ɗauki alƙawari tsakaninku da Allah, me ya kawo muku barin imani? A kafartu, kun kafirce, kun canja bayan kun karɓi imani a hannun Allah ku da Allah. Tunda kun kafirce, ku zuku azab, eh, ko kwaje a cikin ku zuku azaba, waɗanda ne azaba bima kuntum takfuruna, na kafirce da kuke yi. Wa amma allazina biyaddat wujuhu, dama ai mutane biyu ne ko, yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu. An gaya mana makoman wanda iswaddat wujuhu, yanzu saura wato makoman allazi tabyaddat wujuhu. Wa amma allazi tabyaddat wujuhu, wa'inda fusakunsu suka yi fari, wato ba sa suke kamar wata ɗin nan, fa fi rahmatillahi insha Allah nakunu min, fa fi rahmatillahi, wannan za ki ƙara rayuwar ne a cikin Rahman Allah, ai a jannati, aljanna Allah, hum fiha khalidun. In sun shiga wuta, in an shiga ana fita, domin kamar prison ne. Ka san prison akwai wanda ake ba yanke hukuncin wata 2, wani sati ɗaya, wani shekara 1, wani shekara 2, wani kuma life prisoner shi ne a ciki ya shiga zai mutu kenan, babu fita. To shi ne wanda suke finalul khalidun da kenan, life prisoner wanda kwata-kwata rayuwa a gidan yari za a gama. To ita aljanna ba in an shiga babu magana fita, in an shiga an shiga kenan, saboda ni'imar Allah da rahaman Allah da jin Allah ga al'ummarsa, ga halittarsa. Su an gane ko su wanda suke fusa ko su ta fari, fa fi rahmatullahi hum fiha khaliduna, wato za su kare ne a cikin rahaman Allah, aljanna za su dawwama a ciki. Tilka, an gane ko? An ja shi ko? Tilka, wato hazihi ayatu, ayoyin nan da muka karanto muku tun daga ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih ɗin nan, wato hazihi ayatu, wayannan ayoyi na tuwa alaikum muna.